Tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ko kuma in ce za mu koma birnin Manchester United. Wasu sun ce Manchester ƙauye, babbar yaya. A Malam Adamu, Man U farkon karɓar wannan coach ɗin nasu mun ga irin ƙoƙarin da akwai abubuwa da suka faru a cikin Man U da yawa. Me za ka ce akan tafiyar Man U? Saboda Man U last season da ya wuce ba su buga Champions League ba. Yanzu Man U ta dawo Champions League. Suna da ɗan wasannin da za su iya ɗorewa su buga Champions League, ko kuma a'a, har yanzu fa Man U akwai guraben da ya kamata ta cike na ƴan wasanni? Tunda na ga su Bruno Fernandes yana samun tayi daga irin masu Man Turkiyya da Galatasaray ne, ina ga suke ta neman su ne. To kuma yana ɗaya daga cikin key players na Manchester United. Kuma ana samun kuɗi mai yawa. Shin ɗan wasan nan ba zai kana tunanin ba zai tsallake ya tafi ba? A yanayin Man U yanzu za ta fara buga Champions, tana buƙatar midfield irin su masu matuƙar ƙoƙari.
Gaskiya dai ina ganin Bruno Fernandes ba zai tafi a wannan kakar wasanni ta bana ba. Duba da irin wancan shekarar da ta wuce ba su buga Champions League ba, yanzu kuma ya yi ƙoƙari ya yi hoɓɓasa ta wajen assist. Gaskiya ba zai iya barin wannan ƙungiyar tasa ba balantana su buga gasar Champions League. Sannan kuma duba da Manchester United gabaki ɗaya, tambayar shi ne, shin Manchester United za ta iya ƙalubalantar Arsenal wajen zama zakaru na cin Premier League? Wannan shi ne babbar tambayar da sai an fara season za mu iya tantancewa. Sannan har yanzu Manchester United akwai ƙalubale a bayanta wanda ina ganin ya kamata ta yi ƙoƙari ta gyara wannan bayan, duba da irin yadda Arsenal suka ƙara gyara bayansu da irin su abin nan Manchester City. To ya kamata su ma a ce Manchester United sun gyara bayansu. Sannan kuma yanzu sai ƙalubalen su na biyu, ta yaya shi kocin nasu Michael Carrick zai iya amfani da Rashford? Saboda kaga ya dawo kuma shi yana da 'yan gabansa irin su Amad Diallo, irin su Cunha da su Sesko. Kaga Sesko ma yanzu yawanci a benci ne, to ga Marcus Rashford ɗan wasa ne da ba zai juri zama a benci na dindindin ba, a ce wai sai ko wani ya tafi injury ko kuma sai wasan da ba shi da daɗi. To da gani nake Marcus Rashford babban ɗan wasa ne, na tabbata in dai bai samu playing time ba zai tsallaka zuwa wata ƙungiyar gaskiya. Sannan kuma wasan Manchester United za su fara ne da na farko da Hull City. To gaskiya ina ganin cewa ina ba wa Man United nasara, duk da dai wasan farko ne, ina ba ta nasara ta ci ƙwalaƙwalai biyu ko